Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 30. To mai saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya a inda kuka ta zauna tana yi tana roƙon Allah ya ɗauke mata shi, haba. Wannan abu da me yayi kama? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta rasa inda za ta saka kanta, sai ma ƙara rushewa da kuka da ta yi, zuciyar tana mata ɗaci. Jiki a salaɓe ta miƙe ta fito. Kwanciya ta yi akan gado tana lulluɓe kanta da blanket domin zazzaɓi har ya fara rufe ta. Har bayan sallar magariba ba shi ba labarinsa. Tashi ta yi, ko me zai ce sai dai ya ce haba. Sai ka ce ba ango ba, shi ko zumuɗin nan baya yi. Ba an ce sai mace ta ba namiji kanta ba shine idan suka yi aure ba a ɗaukin juna? To ita shi yaushe ya saki jiki da za su yi irin wannan soyayya? Ɗaukan wayar ta yi ta danna mai kira. Lokacin yana masallaci tare da Yasir. Suna jira a kirawo sallar Isha. Yasir ya raka shi sannan ya wuce gidansa. Kiran nata ya shigo bai ɗauka ba. Har ya ƙara ringin ɗinsa. Ajiye wayar ta ranta duka ɓace. Rasa inda za ta tsoma kanta ta yi. Har aka kira sallar Isha tana cikin wannan ɓacin nan. Tamkar daga sama ta ji sallamarsa. Da sauri ta tashi ta gyara jikinta tare da shafa fauda da jan baki. Fitowa ta yi tana amsa sallamarsa. Da sauri Yasir ya kalli Aish, tabɗija. To wannan wace irin amarya ce haka? Yasir ya raya a zuciyarsa, a fili kuwa sai ya ce, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Murmushi ta yi ta gaishe su tare da cewa, "Wallahi na yi fushi." Zaro ido Yasir ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, duk da ban san me kike fushin ba." Wata yar iskar dariya ta rushe da shi ta ce, "Ka riƙe min angona ka hana shi zuwa gurina. O bismillah, ga guri." Zama Yasir da Ash suka yi tamkar wasu robot. Zama ita ma ta yi ta ɗora ƙafa ɗaya kan ta yi ƙasa da kanta. Sosai Yasir yake mamaki. Wata zuciyar ta ce mai, ko dan ta ga duk abin na gida ne, shi yasa bata nuna kunyarta ba. Shi kuwa Ash ya sani sarai za ta aikata abin da ya fi haka ma. Gyaran murya Yasir ya ce, "Oga, ban ga uwar gida ba. Ka kira ta ne muku nasiha, Allah ya baku zaman lafiya." Tashi ashe domin Yasir ya tuna mai da maganar Hajiya. Ɓata rai Ni'ima ta yi, zuciyar tana mata wani irin suya. Ba komai, a juri zuwa rafi, wata ran tulu zai fashe. Inda rai da rabo ta yi alkawari matsawar tana numfashi a doron duniya. Sai ta saka Ash ya yi mafi da sakin wulaƙanci. Tunda ita ta fara shiga tsakaninsu da Ash. Ta yi mata tazara mai nisa. Raka shi ta yi da ido har ya fita. Ajiyar zuciya ta sauke tana mai da idanuwanta ƙasa. Wasa ta shiga yi da ‘yan yatsunta. Shi kuwa Ash yana fita ya nufi fat ɗinsa. Ki ya sa ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana zaune ta rufe idonta da alama sallah ta idan. Jin motsin shigowarsa da sauri ta jiyo. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta. Tamkar saukar aradu ta ji ya ce, "Ki yi wanka ki shirya." Da sauri ta ɗago ta ce, "Gidan mu za ka kai ni?" Haɗa rai yayi ya zauna ya ce, "Ba magana na yi miki ba, ban ga kina ƙoƙarin tashi ba." Tashi ta yi tana ɗingisa ƙafarta har ta shiga bedroom ɗin. Sa inda ta ajiye ƙullin kayan ta shiga toilet ta yi wanka. Shaf shaf ta fito. Kayan da ta ɗauka ta saka ba su da wani kyau domin duk sun koɗe. Hijabi ta saka gwara shi da ɗan sauransa. Fitowa ta yi gabanta na waɗuwa ta ce, "Na gama." Tashi ya ce, "Okay, biyo ni." Binsa ta yi a hankali tana tafiya. Shi kuma tuni ya yi mata nisa saboda tafiyarta sai a hankali tana lallaka ƙafarta. Tsayawa ya a bakin ƙofar Ni'ima yana jiranta. Ashe ma ƙafafuwanta ba takalmi. Dogon tsaki ya ja. Sai ka ce a kanta aka fara tararɗe. Duk ta bi ta rikita kanta. Ƙarasowa ta yi ta fara shiga ya yi sannan ta shiga. Da sauri Ni'ima ta ɗago ta amsa sallamarsa. Kallon ƙafar Mufida ta yi duk ƙasa. Gashi tana shirin taka mata kafet ɗinta. Ranta ne ya ɓaci, watakila tana sana ta yi haka domin ta lalata mata kayan da iyayenta suka zuba mata. Don ita ko da murfin tukunya ba a kawo ta ba. Kwantar da kai ta ce, "Baiwar Allah, ki dan zauna a nan saboda ƙafarki, kar ki taka min abu." Zama ta yi a ƙasa tare da gaishe su. Amsawa Yasir ya tare da washe baki ya ce, "Uwar gida sarautar mata, ya kuma hidima, to Allah ya sanya alkhairi." Ƙasa ta yi da kanta a hankali ta ce, "Amin." Ya da zama Yasir ya ce, "Allah ya albarkaci rayuwar aurenku.
Allah ya zaunar da ku lafiya ya ba ku zuri'a tayyiba. Sai fa kun saka haƙuri, ku gani tamkar ba ku gani ba. Shi daman zama zo mu zauna ne zo mu saɓa. Nasiha ya yi musu mai ratsa zuciya. Sannan ya yi masa sallama, rakiya Ashi mai ya fita. Kallon Ni'ima ta yi ta sheƙe da dariya ta ce, "Ni wallahi abin kunya ne a zo gidan nan a ce ke kishiya ta ce. Da fatan dai kin fara ƙirga kwanakinki a cikin gidan nan. Domin ina mai tabbatar miki, kin kusan zama ƙaramar bazawara, sai a je gidan tsoho a ƙasa taba da goro, domin an ce kin ɗaya gaji iyaye, ya kamata ku koma sana'ar uwa da uba. An saba, yanzu sai a fara raba mazan kan titi suna ba da ₦50, kina samun na cin abinci. Saboda ke mai kan dusa ce, ko da yake kina sane ki gama yawo da ƙafarki bududu, shine zaki zo ki lalata min abin da iyayena suka yi min. Ko dan ke ko murhu ba a kawo ki da shi ba, shi yasa zaki yi min mugunta." Ba ƙaramin dace maganganun Ni'ima suka yi mata ba, don haka ta ce, "Duk abin da Allah ya tsara ba yadda zaki yi, alhamdulillah. Duk da iyayena ba kowa bane sun tsaya sun yi min tarbiyya. Ni kike cewa bani da tarbiyya?" Da sauri ta ɗago jin Ni'ima har kuka take. Hada ido suka yi da Ash, da sauri ta miƙe ganin yadda ya koma tamkar mayunwacin zaki. Wato ita za ta fara hura mai wutar rigima a cikin gidansa. Bayan Hajiya ta gama yabanta, dama an ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa. Sosai Ni'ima ke kuka tana cewa ba taɓa ganin cin mutunci irin wannan ba. Me iyayena suka yi miki, ina laifin ki tsaya iya ni kaɗai? Shine zaki haɗo har da iyayena, wanda nake ganin darajarsu da ƙimarsu. Wallahi duk da iyayenki ba nawa bane, ba zan iya cewa ba su da tarbiyya ba. Amma shine kika ce min mutunci dan kawai na auri mijinki, har ki ce na fara kiran kwanakin aure na. Kowa fatan alkhairi yake min, amma ke da nake ganin ki na mutunci saboda kina son ƴata, shine zaki min wannan fatan. Ransa idan ya dubu ya ɓaci har kana iya hango wata da ke ruruwa a zuciyarsa. Da sauri ta fita, bin bayan ta tana shiga ya shiga cikin ɓacin rai ya ce, "Wato ke zaki fara rura min wata rashin zama a cikin gidana ko?" Da sauri ta jiyo tana jingina bayanta da bangon ɗakin. Duk ta fiddo da idanuwanta tana zare su. Yawa wacce ta yi wa sarki ƙarya. Lokaci ɗaya zufa ta wanke mata fuska, bakinta na rawa ta ce, "Wallahi ƙarya take min, ni ban ce mata mara tarbiyya ba, kuma ta ita ce ma ta ce wa iyayena karuwai." Tamkar ya ce ƙarya ake musu, amma sai ya danne domin wannan maganar bata kamata ba. A matsayinsa na babba, sannan iyaye ba wasa ba ne. Ko me iyayenka suke ba a canja wa tuwo suna, suna nan a sunansu na iyaye. Kuma har abada da wannan sunan duniya za ta ci gaba da kiransu. Don haka ya ce, "Me isa baki ƙaryata ta ba a lokacin? Wallahi ina mai gargaɗinki, ki je ki ba ta haƙuri. Kar kuma na sake jin makamancin wannan abu ya ƙara faruwa a tsakaninku. Ki dinga girmama ta tunda ta girme ki. Kar ki ɗauka cewa ke na fara aure don haka tana ƙasanki. To mutunci da girmamawa shine a tsakaninku. Kan na sake ji kin faɗa haka ko makamancin wannan kalma. Kowa ya tsaya iya matsayinsa. Ni ma da kike gani tana da babban matsayi a gurina. Ƙanwar matata ce. Sannan ‘yar uwata ce shaƙiƙiya. Duk wanda ya kulaƙanta ta sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sannan da ke cewa ta fara ƙirga kwanakinta. To idan ke kika aure ta sai ki sake ta. ‘Yar ƙaramar yarinya da ke har kin fara zubar da habaici da yaɓa magana. Ke ga wacce aka yi wa kishiya ko? Kai ta girgiza, hawaye na sintiri a fuskarta. Duk sai ta bi ta muzanta. Daman ko bai faɗa ba ta san cewa Ni'ima ta fi ta matsayi da daraja. Ita matar shige ce. Kowa ya san da cewa matar shige ba daraja ne gare ta ba. Dadi da ƙari ita ba 'yar kowa ba ce. Mahaifinta bayan taban da ya bar mata. Faskari yake. Idan ya samu su ci, idan bai samu ba su zauna da yunwa. Duk abin da Ni'ima ta faɗa gaskiya ne. Mahaifiyarta sai da goro take da tabar wiwi, banda sauran kayan maye da take siyarwa. ‘Yan uwanta su fita yawon ta zubar. Ta ina mutane za su ganta da mutunci, musamman ma masu hali irin na su Ash. Gwamna fa yake nema, ya ma yi ƙoƙari da ya iya zama da ita. Daka mata tsawa yayi da ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ran sa ɓace shi. Wato kin maida ni ɗan iska ko? Ina magana kawai kin kawar da kai tamkar ba da ke nake ba. Bakinta na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, insha Allahu na daina, ba zan ƙara ba. Amma wallahi ita ta ciwa iyayena mutunci.
Tsawa ya ƙara daka mata, ba shiri ta yi zaman 'yan bori. A ƙasan zuciyarta na tsananin bugawa. Sai ƙifta idanuwa take, tsaki ya ja a zuciyarsa yake cewa, ko da yaushe ta dinga nuna kalar tausayi. Da dai ban san wacce ce ke ba, sai ki bani tausayi. Ni yanzu har na daina tausaya miki, sai na gana miki azabar da da kanki zaki gudu ba tare da sanin kowa ba. Mazinaciya. Ƙananan yara su dinga jefa kansu a cikin wani hali, suna cutar rayuwarsu. Tun ba yau ba iya yadda da cewa uwa ta gari ita ce ginshiƙin al'umma. Idan ta gyara, al'umma su gyaru. Da a ce sun samu uwa ta gari wacce za ta tarbiyyantar da su, ta ilimantar da su, sai a samu al'umma tsabtatacciya. Kau da wannan tunani ya fita, yana shiga ta ƙara sautin kukan ta har sheƙa take. Zama ya a kusa da ita, ya kwantar da ita a jikinsa yana lallashinta. Tabbas kowa aka taɓa mai iyaye dole ya yi baƙin ciki. Fafur ta ƙi har abin ya soma ba shi haushi. Amma sai ya danne, hura mata iska ya a idanuwanta. Da sauri ta limshe idanunta tana sakin murmushi. Ja mata kumatu ya ciki. Da ƙyar ya iya cewa, "Ya haka daga kuka sai dariya?" Bude idanuwanta ta yi tana kafe shi da idanu. Ji take ta gama sa'a gidan duniya. Sai dai kuma ta yi fatan Allah ya bata sa'a lahira. Cikin kissa haɗe da shagwaba ta ce, "Baby, amma ka ja mata kunne ko kar ta ƙara zagar min iyayena." Tabbas jini ba wasa ba da ce wannan magana sai ta juye mai nasaibansa. Bai san cewa hakan duk yana daga cikin shirin Momi ba. Ita ta koyar da ita hanyar da za ta maye mai gurbin marigayiya. Tsintar kansa ya cikin wani hali mai wuyar fassarawa. Ƙara maimaita maganar ta ta yi tare da cewa, "Ya Ash, magana nake maka fa, kai min shiru." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Duk yadda kika ce haka za a yi, Nusaiba. Yanzu me kike so na yi mata?" Wata kibiyar kishi ce take cake zuciyarta, amma sai ta danne ta ce, "Nusaiba kuma sweet, sunan nawa ne ka manta?" Cije lips ɗinsa yayi ya ɗaga ta ce, "Tashi mu yi alwala mu yi sallah." Kukan shagwaba ta saka ta ce, "Ba na yi, ɗazu period ta zo min." Kallon mamaki yake mata, ko me ya tuna? Sai ya ɗage kafaɗa ya ce, "Okay, ba damuwa. Ga leda can ki ɗauka, ni zan tafi na shirya. Gobe da wuri zan fita, ina da taro, zan tafi Abuja." Tashi ta yi tana riƙe hannunsa tare da langwabar da kai ta ce, "Ba zan iya kwana ni kaɗai ba, tsoro nake ji." Kama kafaɗar ta ya juyo da ita suna facing ɗin juna ya ce, "Nusaiba, ki koyi kwana ke kaɗai. Kin ga ba ke kaɗai ba ce, sannan ina da harkoki da dama. Ina tafiye-tafiye. Idan ba ni da wa za ki kwana? Dole ki koyi kwana ke kaɗai." Ko kai takaici ta saka haka kurum ya dinga haɗa ta da matacciya. Amma a fili sai take buga ƙafa tamkar wata ƙaramar yarinya ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, tsoro nake ji." Cikin I don't care manner ya ce, "Ni'ima, da Hausa na yi miki wannan bayanin. Gobe ina so na fita da wuri, amma kin tsaya kina ɓatan lokaci." Rungume shi ta yi tare da kai hannu ƙasan mararsa. Tuni ya shiga cikin wani hali saboda ƙwarewarta da zama cikin kishiyoyi. Bata nuna mai ta san me ta aikata ba. Sai ma kwantar da kai da ta yi a jikinsa tana sakin ajiyar zuciya. Ba zato sai jin bakinsa ta yi cikin nata. Wani banzan murmushi ta saki a cikin zuciyarta ta ce, "Da ina cewa kai dutse ne, baka fahimtar kowane yare." Sosai take ba shi haɗin kai, kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi yayi. Da haka sai ya riƙe hannunta suka kwanta akan kafet. Kanene shi ta yi tana aika mai da wasu irin saƙo da ya kasa kaucewa tarkonta. Ganin zai zarce, cikin shagwaba ta ce, "Baby, ina period." Da ƙyar iya tashi, ta riga da ta gama hautsina mai duniyarsa. Da haka baya fahimtar komai. Haka ya fita ba tare da ya juyo ba. Da sauri ta bi shi tana riƙo shi daidai lokacin da Mufida ta leƙo tana kallon kyawawan tsintsiyan da suke kan rufin Ni'ima. Da sauri ta rufe sakamakon ganin wani irin kiss da suke aikata wa junansu. Zama ta yi, numfashinta na kaiwa da komowa. Da sauri ta tashi ta shiga kicin. Buɗe firij sai ta ɗauko ƙatuwar robar ruwa ta kafa a bakinta. Bata cire ba sai da ta gama shanye ta tas. Nan fa cikinta ya kulle, ko ba komai a cikinta. Ba komai sai ruwa. Da ƙyar ta jima a haka sannan ta da daidai. Bata yi zaton wannan abin da suke zai taɓa ta. To wai ma me yasa ya akai ta shiga wannan halin? Gaskiya zuciyarta bata yi mata adalci ba. Me za ta yi da Ash, mutumin da kullum saka ta yake cikin wani hali? Ba kuma abin da ya dame shi. Ga da zalin da ya barta ko a jikinsa, ta mutu ko ta yi rai.
Wannan ita ya dama, ɗaukan fresh milk ta yi ta fara sha. Sai da ta sha sosai tukunna ta fito tana dafa bango. Kwanciya ta yi tana kudindinimewa da hijabinta. Har bacci ɓarawo ya yi nasarar ɗauke ta. Ɓangaren Ni'ima kuwa tamkar wani raƙumi da akala. Haka take juya Ash. Shiga cikin ɗaki ta yi ta kwanta. Haka ya bi ta ya kwanta yana lalubanta sosai ranta ya fari. Ganin tashi ɗaya sun yi nasara, dama malam ya ce idan yana cikin fushi abin sai ya fi shigarsa. Ai kuwa gashi nan ta gani tamkar ta tashi ta taka rawa domin farin ciki. Rikicewa Ashe sosai, a hankali take shafa mai sumar kansa ta ce, "Please yaya, ka bari ina period fa. Faɗan abin da zan baka sai ka samu relax." Sassauta riƙon da ya mata ya kwanta, idanuwansa na kallon silin. Nuna mata mara sai da sauri ta tashi, abin nema to ya samu. Fito da hajiyarsa ta yi ta soma wasa da ita. Daga haka na tattara 'yan matan ƙafafuwana na yo waje. Ina jin ihun daɗin Ash, wannan kenan. Tun safe Momi take zuba ido ko za ta ga Jalila. Amma ba ita ba labarinta. Takaici ne ishe ta ce, "Inna, kin ga yarinyar nan ne za ta gudu dan ta samu abin arziki. Ba mamaki gurin wannan mutumin ta je. Daman ya ce mata ta zo. A jiya nuna min ta ba za ta ba." Inna da take sakace ta cire tsinken sakacen daga bakinta ta ce, "Ai kin ga ta mai da ke ta sono. Ya za a yi maki bata ta fita? Ai wallahi kafa ta kafarta. Inna, ina na san Jalila za ta yi min haka? Yanzu idan na ce zan neme ta wahala zan sha. Ina wayarta? Buga mata ki ji tana ina." Ta faɗa tana kallon Mamsi. Tashi Mamsi ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko wayarta da ATM ɗinta. Ta miƙa mata ce, "Kin gansu, kin san da abin da ta shirya." Karɓa Inna ta yi tana sakin salati ta ce, "Amma wannan yarinya an yi takadiriya. In ban da takadiranci ya za a yi ta bar abin da za a neme ta? Ni wallahi na ma rasa me zan ce. Kin ga abin da zan neme ta kuma yana gurina. Da me kuma zan neme ta? Ita ba wata ƙawa ba, kullum da ƙawar da zaki ga ta zo da ita." Mamsi ta faɗa haka cikin jimami. Ahayye ras cas ana yi muna jin daɗi. Hamziya ta faɗa haka tana gyara ɗaurinta. Sai ƙamshi take zabgawa. Glasses ta ɗauko ta saka ta ce, "Innas, na tafi nema." To to, Allah ya kiyaye hanya ya kauda idan maƙiya. Inna ta faɗa haka tana washe baki. Tagumi Mamsi ta yi tana kallon su, zuwa yanzu ta fara tunanin komawa gidan mijinta. Ko don halin da Hamziya ke gwada mata. Bude jaka Hamziya ta yi ta ciro 'yan dubu-dubu guda biyar. Sabbi fil da su ta miƙa wa Inna. Da sauri ta amsa tana cewa, "Ya Ubangiji Allah ya ƙara buɗo miki hanyar samu. Allah ya sa duk wanda kika raɓa sai ya jiƙa ki da kuɗi. Ni ma ki jiƙa ni da raina, Hamziya kin zama jari na." Wata dariya ta saki tare da sakin ƙwai ta ce, "Amin innata. Ke dan uwarki ina zaki je da wannan daren?" Cewar Anai da yake shigowa cikin gidan. Buga cinya ta yi tana sakin wata dariya ta ce, "Inda ka aike ni ɗan daba, ya ni ko za ka zo ne mu bazaza? Ko ka samu wata hajiyar ta jiƙa ka da masu gidan rana? Tab, Allah ya kiyaye, ina neman tsari, ni rashin imani na ne bai kai nan ba. Taba da madarar suku nake sha, iya su kaɗai sun ishe ni rayuwa. Kefa wallahi har giya sha kike, tur wallahi da halinki. Da haifi irinki gwara an yi barinki. Kan uban can kai yasa, Nura, Nura wallahi idan baka yi wasa ba zan ɗaga maka mama. Ni za ka sheganta wa ‘ya? Da irin ka sau dubu gwara irin Hamziya sau miliyan, domin na san na gama arziki." Inna ta faɗa haka tana gyara ɗaurin ƙirjinta. Ta da buɗe hanci tana wuce tamkar wata zakanya. Da sauri Anai ya kalle ta ya ce, "Inna, akan abin duniya ke faɗa min haka? Kai ma ka kawo abin duniya idan baka ga ka koma fariƙal a gurina ba. Yauwa uwa ta gari, faɗa masa ni sai na dawo." "Oh to, Allah ya tsare hanya, ki kula. Kar ki rashi cinya a ɗirka miki ciki. Na rasa yadda zan yi da ke. Wayannan 'yan dabaru a ci gaba da yin su kina wankar maza. Tamkar kayan wanki." Daga mata hannu Hamziya ta yi ta ce, "Kar ki damu. Baki haifo ni ba dan na haifar miki dan shege a gida. Ƙaramar karuwa ita ce ki haka. Ai wallahi kallo ɗaya za ka yi min a ga babbar karuwa mai ji da alhazai da ƙusoshin gwamnati. Ba muna 'yan siyasa ba wanda za su maka kyauta amma sai sun saka maka sharaɗi." Sai Mamsi ta gane da ita take, Sharewa ta yi domin duk abin da shamuwa ta gani watan 9 ne ya ja mata. Fita Hamziya ta yi tana sakin wata irin dariya. Tafiya take ɗaiɗai har ta isa gaban motar Alhaji Jibrin. Buɗewa ta yi ta shiga tana cewa, "Ciyaman namu, gatanmu, yau ina muka nufa ne?" Wata dariya ƙaton mutumin yayi yana cewa, "Kullum ƙara kyau kike, ba kya tsufa, ko mene sirrin ne?" Dan murmushi ta yi tare da kashe idanuwa ta ce, "Ai kai ne sirrin nawa, duk abin da na zama kai ne." Dariya yi tare da shafa hantsar wandonsa ya ce, "Kin ga abar sai zullo take. Babban burinta ta afka cikin tafkin koramarki mai kamar zuma.